Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. So da ke dai akwai ƙarancin lokaci, kuma ya kamata a ce kamar yadda muka ɗauki cewa za mu gama da wuri, domin shi kyautata alaƙan ya kamata ne a ƙarƙare da wuri. To insha Allahu shi taƙaitaccen ita tarihin wannan tashar kusan zan ce abu ne a buɗe wanda da yawan mutane sun sani. Kamar ta inda muka faro shi wannan gwagwarmayar tabbatar da al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra a doron ƙasa, muna daga Uzairiya Group, kuma dama in mutum ya tsaya ya nutsu, UG Channel TV zai gane me take nufi. Ina tunanin tun shekaru wajen 8 da suka wuce ana ta fafatawa. Akwai daga cikin ƙa'idojin da muka zauna muka tsara su, akwai ƙa'idoji na ayyuka da yawa wanda su Uzairiya Group aka shimfiɗo su. To a cikin ƙirƙire-ƙirƙire da ake yi domin isar da saƙo, akwai maudu'in da zan yi magana a kansa, shine isar da saƙon harkar musulunci da Sayyida Hafizahullah baki ɗaya a zamanance. Shine wanda ta hanyar waƙa da bidiyo da sauran dai abubuwa da yawa. So wannan lokacin muna tunani haka, sai aka samar da wata suma daga cikin dai dakarun Sayyida Khadijatul Kubra, UG Rappers. Tun suna UG Rappers. Na san kusan kowa ya san su, akwai mawaƙa gayu waɗanda ake yin waƙoƙi sosai, kuma su ma ana isar da saƙon su Sayyida Hafizahullah ne da sauran saƙonni. Wanda su wannan UG Sound ɗin ba a fasa ba, da aka fara sai da kuma aka kai gaci. Gacin da muka kai shine sai da Sayyida Hafizahullah suka yi magana a kai. Wanda lokacin da abin da ya faru 'yan kwanaki kwanakin nan, aka je aka kai ƙara, aka ce ana waƙoƙi irin na 'yan giya da sauransu dai haka. So daga baya dai na san kusan kowa ya ji jawabin da sai dai yake cewa akwai wasu gayen harka da sauransu, wasu na cewa 'yan iska ne, ba 'yan iska ba ne ba. So ta dai cikin wannan aka samar da shi. To sai muka yi nazarin ya zami mu isar da saƙon Sayyida Khadija da saƙonnin harkar musulunci a cikin al'umma tamkar yadda sauran duniya ake yi. Ya za a yi mu buɗe tunaninmu? Sannan kuma su Sidi gasu ana ta karatu da sauran wasu abubuwa, kuma bamu da document. Kuma a matsayinmu na matasa waɗanda muke jin za mu taimakawa jagoran harkar musulunci, mu kafa tarihi mu ma. Wanda mu a Kano zan ce waƙi'an da aka samu lokacin su Sheikh Muhammad Mahmud Turi, yanzu ka ce za ka samu complete ɗin karatun Malam Turi, bidiyo ko audio, ka ɗora wa kanka babban tashin hankali. Wannan ai ba ƙaramin ci baya bane ba da abin takaici. Yanzu zaluntar Malam Turi da aka yi, in ma mutum bai sani ba, yanzu kowa za ka je ka samu ka ce masa dan Allah ina neman karatun Malam Turi complete na littafi kaza, ba za ka samu ba. Wannan me aka yi? An zalunce shi. Suna ta ba da ilimi amma babu. To sai muka ce gaskiya mu ba za mu yi wannan kuskuren ba. Sidi Uzairi yana gabatar da karatuttuka masu tarin yawa. To wannan ne ya ba mu ƙwarin gwiwar ya za a yi mu buɗe tasha wadda ko da bayan ba ma nan shekaru ɗaruruwa masu zuwa, ayyukan da bayan Allah nan suke ba za su kauce ba. To shine muka samar da ita UG Channel TV ta fara aiki. Alhamdulillah, tun da aka fara UG Channel TV shekara 1.5 kenan, ba mu taɓa yin fashin ɗora karatun Sidi Uzair Badamasi ba da sauran ma karatuttuka da sauransu. Na san wannan Ashura da ta wuce, Alkwamanda da kansa ya zo nan garin sai da ya kwana 10 kawai domin yin wannan aikin. Akan su Malam Yakubu da an yi zaman Ashura zai ɗauka ya ɗora. To duk daga cikin shi aikin na ita UG Channel TV. Wannan ya bamu damar ɗora bidiyo, bidiyo, bidiyo kusan 2,000 akan channel ɗin. To samar da ita UG Channel TV ɗin ya kawo abubuwa da yawa. Ana ajiye document na karatukan Sidi ɗin da ma suna su Sheikh Yakubu da sauran duka wakilan 'yan uwa. To wannan shine dalilin da ya sa muka kafa ita UG Channel TV. To bayyanar ta a sassan garuruwa da yawa, na san alhamdulillah lokacin da aka buɗe UG Channel TV ba mu taɓa tsuke ta mun ce iya mu kaɗai za mu yi ba. A lokacin na san na yi magana da mutanen wakilai na garuruwa da yawa akan ya za a yi su ma su fara irin waɗannan ayyukan. Katsina da sauransu. So alhamdulillah waɗanda suka karɓa suka yi. To shine kuma dama shi a ƙa'idar UG Channel TV ba wai daɗewa ba ce. Sannan kuma ba ni wane ba ne ba.
Ma'aikata ake nema. Kawai duk wanda ya ji zai yi aiki, aikin shi ake so, ba daɗewa ba komai ba. Da haka wannan yasa a kowane garuruwa a yanzu haka tashar UG Channel TV tana da wakilai a garuruwa kusan 20 a faɗin ƙasar nan. UG Channel TV tana da wakilai a ƙasar Iraki, kuma UG Channel TV tana da wakilai a irin su Saudiya da Iran da dai sauran ƙasashe irin su Libya. So wannan ta bunƙasa ta tafi. So shine sai muka samar mata da ayyuka. Na san ɗinnan ma'aikata ne, so kuma kowa zai so ya ji aikin UG Channel TV. Babban aikin da muka ɗauka shine kula da raya al'amarin Sayyida Khadijatul Kubra a social media baki ɗaya. In na ce muku social media shine kamar mu ɗauko abin da ya shafi me ake yayi yanzu. Ta wace hanya za mu kutsa wa mutane saƙon Sayyida Khadijatul Kubra, ko suna so ko da ba sa so. Abin da ya sa na ce ko suna so ko ba sa so, za ka zo ka fuskanci ta ya mutum yake, ta ya mai mutum ya fi so. Idan ka gano abin da mutum ya fi so, sai ka yaƙe shi ta nan ɓangaren. Na san Sidi Uzairu suna koyarwa a Tafis tun da daɗewa. Idan ya karanta muku Ƙur'ani yayi kuka ƙi ɗauka, sai ya maida ku muku shi waƙa. Ya rera muku karatun Ƙur'anin da waƙa, kuma sai ga yaro ya zo gida yana rairaye yana yi. Kun ga an masa wayo kenan. To shi yasa ita UG Channel TV ta ɗauko duk duniya a yanzu wannan shekarar ta zo da tsarin display. Irin su video display, ko ba haka ba? To sai muka shigo wannan muka ce tun shi duniya take so, UG Channel TV za ta shiga ta nan ɓangaren ta isar da saƙon Sayyida Khadijatul Kubra. To sai alhamdulillah kuma muka yi shi ya karɓi han maraji'ai na shi'a na duniya suka yi magana a kai. Wannan nasara ce a gare mu. Sannan kuma UG Channel TV ta samar da batun video competition, wanda wancan lokacin aka sa 'yan tashe, wanda a nan garin Katsina su ne suka zo na ɗaya a bisa yardar Allah. To kuma shi ma kun ga isar da saƙo ne. Wannan bidiyon na 'yan tashe na nan Katsina akwai shafin da aka ɗora shi wanda ba wanda bai mamaki ba, sama da mutum 200,000 suka kalle shi. Kuma wannan ba ma iya wanda iyaye aka ɗora a UG Channel TV ba, nan wani shafi ne daban. To shafukan da suka ɗora shi su ma sun fi 200,000. Wurare aka yi ta sharing. Kuma wannan bidiyoyin da aka yi na gasa wanda aka yi a 'yan tashe ya yaƙi tashe sosai, ya yaƙe shi a wannan karan kuma ya isar da saƙo. So kuma alhamdulillah kusan garuruwa da yawa sun yi, aka ɗauki na ɗaya, aka ɗauki na biyu, aka ɗauki na uku. So kuma daga cikin shi isar da saƙon sai muka ƙara yin bidiyo display ɗin na wannan shekarar. Kuma wannan na shekarar kawai kafin ka ga bidiyon ma ka kalli hotunan za ka ji farin ciki a ranka yadda saƙon Sayyida Khadijatul Kubra ya isa. To kuma shi shigar da shi a zamanancen za ku ga yadda 'yan fim suke ta shauƙin abin. So ba zan tsawaita ba saboda na ga ƙarancin lokaci. Wannan shekarar ma an sa gasan shi bidiyo ɗin. Kuma wannan karan an shiga da yawa, gari wajen 15 suka shiga, garuruwa da yawa suna ta gabatar da shi bidiyon. Zan taƙaice mana akan UG Channel TV ta assasa dama a cikin ƙa'idojin zama ma'aikacin UG Channel TV akwai halartar tarurruka irin wannan. Yanzu Malam Bashir ya gama faɗa mana muhimmancin haɗuwar mu. To za mu yi wata gagarumar haɗuwa ta ƙasa baki ɗaya. Na san waɗanda suka je wancan karan sun san me nake nufi. Waɗanda ba su je ba na tabbata in dai da kishi sun cizi yatsa. Saboda ni gaskiya ba wai don wani abu, wallahi ban taɓa shiga mu'tamar da na yi farin ciki sama da irin wannan ba, saboda haɗuwar duk waɗanda suka je za su ba ku labari. So insha Allah akwai gagarumin shi mu'tamar wanda ya zama wajibi ga dukkanin wani wanda yake kiran kansa ma'aikacin tashar UG Channel TV, wanda za a gabatar nan da wata 4. Na san mutum ko da baya samun kuɗi sosai, nan da wata 4 zai iya haɗa kuɗin mota na registration. In Allah ya yarda ma a cikin wannan watan ana gama maulidin sai da aka je za mu saka, za a saki yadda jadawalin registration zai kama. Na san ana saura wata 3, mutum dai da 500 da 200 da ɗari za ka gama registration ɗinka, ka tara kuɗin motar ka, kawai kana zuwa nan Kano ne ba nisa. Yau wannan kenan. Sannan sai dangane da shi ayyukan ita UG Channel TV, na san da yawan mutane sai su ta akwai abin da aka daɗe ana ɗan cece kuce a kansa, duk da ba wai sai na yi magana ba, wai bambancin UG Channel TV da Uzairiya Group. To ni ban ma san akwai bambanci ba. Dakarun Sayyida Khadijatul Kubra ne mu baki ɗaya. Yanzu ni a garinmu ni ba ma san kowace sista ganta UG Channel TV ce, kowace sista ganta Uzairiya Group ce, saboda al'amarin isar da saƙon Sayyida Khadijatul Kubra muke yi. So duk wanda ya zo zai yi wa Sayyida Khadijatul Kubra aiki ya zo ya yi. So amma mutum idan ya zo aiki da wace manufa ya zo, kuma me yake yi, me aikinsa? Kowa a bashi ya aikinsa, kowa yana da aiki. Za a ga akwai editor, Malam Komanda in yana editing ni ba ma na kula shi. Wannan wance cameraman ce ta zo ta ɗauki abu ta koyi ya za ta yi editing. Wance ta koyi, a kowa ya je ya kula da aikinsa. Malam Ibrahim Bello ya ce mana kowa ya je ya yi aikinsa, to shine aikin ɗaukar jinka ne. Ɗaukar jinka, na san ɗaukar jinka tallabo nan tallabo nan sai mi sama. To don haka wannan aikin na Sayyida Khadijatul Kubra ne. Akwai bisharori da yawa waɗanda suka zazzo wanda ya kamata a ce mun ji su gaskiya akan su waɗannan ayyukan. To amma dai babu time. Video display wanda muka yi, akwai wanda ya mafarki da Maulati Sayyida Khadijatul Kubra wanda ya ganta a daidai inda ake video display ɗin tana ɗaga mana hannu kuma ta ce ta karɓi aikin. Sannan akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce kowane ma'aikaci ya yi domin abin da muke zama kowa ya ƙara sa yaƙini a zuciyarsa. Alhamdulillah, kafin a fara shi wannan ma aikin, akwai lokacin da muka gabatar da program na wafatin Sayyida Khadija, wanda ni gaskiya shine abin da dan duk wani abu da ake ni ba ni nake yi ba, Sayyida Khadija take yi da kanta. Abin da ya faru ban ma taɓa faɗarsa nake ga public ba, ban san ko a mutamar na ƙasa wacce shekarar na faɗe shi. Mun gama batun na farko kenan, program ɗin da aka fara gabatarwa a tarihin ma baki ɗaya duka Uzairiya Group. Duka total farkon raya munasabar Sayyida Khadija da muka gabatar da shi da ke a Kano aka fara. Na je na kwanta bacci, sai kawai ne mafarki da Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Mafarkin da akwai mafarkin da za ka ga kamar zahiri ne. Dan ni wannan mafarkin kamar ma ba bacci nake ba, kamar zahiran naga Sayyida Khadija kuma ba ta ɓoye min komai ba. Ta ce na ji daɗin abin da kuka fara, sannan na yi farin ciki kuma zan ci gaba da taimaka muku. Babban fatan da nake muku shine ku samu sabati, duk rintsi duk wuya kada ku daina. Abin da Sayyida Khadija ta ce kenan. To sai ban iya faɗa komai ba sai na ce ya Maulati, ki sa hannu ki dafa mana a cikin wannan aikin domin akwai wahala. Ta ce insha Allah zan dafa muku. Wannan kawai sai na farka. Washe gari da sassafe na kira Sidi nake gaya masa, ya ce ya san za a rina wannan aikin da muka ɗauko ba ɗan ƙarami ba ne. Wannan mafarkin shekara 8 kenan ko 7 da yinsa. To amma kuma abin da zai baku mamaki, daga lokacin da muka fara aiki ba abin da za mu ɗauka ya gagara. Tun daga lokacin na ce wallahi tallahi abu ko miliyoyin kuɗi ake yinsa, in dai muka zo muka ce sai mun yi sai ya yiwu. Kuma gashi nan a zahiri video display ba ƙaramin aiki ba ne, duk wanda zai je ya gani. So illa iyaka wannan bisharori akwai su da yawa. Akwai sister da aka yi video display da ita ba ta cikin mu, sai ta shigo ne kawai. To da aka yi video display ɗin nan tana koma gida ta yi mafarki da Sayyida Khadijatul Kubra, ta ce ki je ki maza maza ki shiga cikin dakarun Sayyida Khadija a yi ta yin komai da ke. Wannan bidiyon ma da ita aka yanzu ta zo tana neman mafin wasu ƙoƙari. So don haka ba mu da lokaci, akwai bisharori da yawa da yawa da yawa da yawa waɗanda ya kamata a yi ta faɗa su. Kuma mafarkai da Sayyida Khadijatul Kubra ba mu taɓa yin wani gagarumin motsi ba, ba a yi mafarki da Sayyida Khadija ba. To don haka abin da muke tana kallo zahiran, illa iyaka mu ji tsoron Allah mu yi shi dan Allah. No, kada wai mutum ya ce dole ne ka yi dan Allah, dole ne ka yi shi ba dan wani ba. Idan kika ce za ka yi ko kika ce ko ka ce za ka yi aiki dan wani, ba inda za ka je. To da haka a cikin wannan aikin ni ba ma na so na ga a ce wane yana baya ko kuma ba ma ba sai an ce ka yi ba. Ba dole sai an ce ka yi ba, ka zo ka yi bakin gwargwadonka, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka isar da saƙon Sayyida Khadija. Kuma a shi wannan tafiyar ba a fitinarwa. Kar ka yadda wani ya fitinar da kai. Na san akwai lokacin da su Siri suke cewa a cikin wannan aikin idan ba za ka zo a yi ba, to kar ka ba da matsala. Idan kuma ka koma baya, in ka bar shi da sati ɗaya sai ya baka da satuttuka. Don haka mu ji tsoron Allah mu zo mu haɗu mu yi aikin nan da gaske, sannan mu sadaukar da komai namu. Kada mu bari shaiɗan ya hana mu wannan samun wannan rahamar. Mu zama dakarun Sayyida Khadijatul Kubra na gasken gaske. Duk rintsi da wuya shaiɗan ba zai taɓa bari kai aikin alkhairi ba, to kar mu yadda shaiɗan ya shigo ya hana mu aiki. Don haka kowa da kowa nan muna masa fatan alkhairi, muna fatan za mu shiga cikin dakarun Sayyida Khadijatul Kubra, za mu taka fareti a gaban Sayyida Khadijatul Kubra, sannan za ta yi alfahari da mu. Mafarki na ƙarshe da aka yi wanda zan tuno, na tuno da shi kuma da shi zan rufe. Akwai lokacin da muka yi program ɗin nake ga display ɗin nan ne, akwai wata sister Zainab Yaqub. To mahaifiyarta, ni mahaifiyarta ta ma ba mu taɓa magana da ita ba. So sai take cewa na san na ɗan yi posting saboda muhimmanci, ta ce ta yi mafarki ga mu dakarun Sayyida Khadijatul Kubra a gaban Sayyida Khadijatul Kubra a ƙatuwar fadarta. Wanda take cewa ta aka ce ni wai ni miskini an ganni gaban Sayyida Khadijatul Kubra irin MC ɗin nan ka riƙe speaker.
Kana abin nan, aka ce na ci wankan kaya blue, na yi bulbul, na yi ƙiba, na ce Allah ya sa haka. So misali, sister da ta yi wannan mafarkin su ɗaya na taɓa ganin ta, kuma ba mu taɓa magana da ita ba, amma ta ce ta yi wannan mafarkin. To akwai irin su da yawa, illa iyaka na san duk da yanzu ana ta jiran mu. Akwai saƙon Sayyida Khadijatul Kubra wanda ta ba da, wanda suka je mu'tamar wancan shekarar sun ji shi. Lallai wannan saƙon duk wanda ma bai ji ba, na san duk za a haɗu a yi zama kowa ya ji wannan saƙon, yanzu babu lokacin faɗarsa. Mutum ya sake yana cikin wannan tafiyar ta Sayyida Khadijatul Kubra ya kawo matsala ko ya daina ba hujja ba wani abu, wallahi tallahi abin tuhuma ne a kansa. Akwai saƙon da Sayyida Khadijatul Kubra ta aiko wanda aka yi cancel ɗin wasu sakamakon rauninsu, ba rauninsu ba zan ce, sakamakon sakacinsu. To da kar mu yadda mu ɓata wa Sayyida Khadijatul Kubra rai. Idan kin san ba za ki iya ba, ki yi haƙuri, ki tashi cikin dare ki ce ya Maulati Sayyida Khadijatul Kubra ga aikinki, ba zan iya ba wallahi. Ya Maulati, ni dai ka in zo in ta ɗora ma kaina abin, ki koma gefe ki ta yi. Idan kuma kin san kin mata alƙawarin za ki ci gaba da yi, to kar ki yadda sheɗan ya hana ki wani abu. Kai hatta da zuwa wannan zama da ake yi, idan baki zo ba wallahi mutum bai da uzuri, sai dai idan karɓaɓɓe ne. Sannan kuma kar ka ga mutum wai yana kiran ka yana sanar da kai zama, ya kira ka zama ka ƙi zuwa. To saɓon Allah ne, ka kira shi ka ba shi haƙuri, ka tausace shi, ya kamata ma ka gode masa. To ai aikin ta ko ina ba daɗi, illa iyaka mu yi don Allah. Babu lokaci, maganganun da ya kamata a ce an yi ba a samu cikakken tayin ba, amma mu haɗu a mu'tamar na ƙasa wanda za mu yi kwana 3 cir ana irin waɗannan maganganu da ƙarfafa juna a kansa. Insha Allahu ina fatan duk waɗannan fuskokin da na gani za mu gansu a wajen taron da za a gabatar na ƙasa baki ɗaya, wanda insha Allah na bana sai mun kusa mutum 1000 kila. Saboda ana ta ma magana kuma kullum kullum sai wajen mutum 15 sun zama ma'aikatan UG Channel TV. Kusan kullum kawai dan ma ba a ɗauka ake koyaushe ba. To insha Allah, dan Allah amin afuwa, na san na ja lokaci, to maganganun ne kusan wajibi ne a ɗan faffaɗa wa ma'aikata su. Insha Allah, wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.